Kamata ka daina kukan nan haka. Ya isa, kai haƙuri mana.
Sadiq, ta yaya ba za a ga damuwa a fuskata ba? Ta yaya zan daina kukan nan? Alhalin farin cikin da ke cikin gidanmu an kau da shi, hasken da ke cikin gidanmu an kawar da shi ya koma duhu. Shin har yaushe za mu ci gaba da ɓoye wannan abu saboda gudun duniya har ta zage mu? Haƙiƙa Sadiq, dole ne mu bi kadin jinin Saudat. Domin kuwa in ba mu kadin jininta ba, wa kake tunani za su bi mana kadinta?
Haka ne ya Imran. Amma ina so gane wani abu guda ɗaya. Haƙuri shi ne komai. Ka manta da umarnin iyayenmu da suka yi mana? Ka manta ne, Imran?
Gaskiya ne Sadiq. Amma wallahi an zalunci Saudat.
Duniya ta sani.
An cutar da Saudat. Don haka ina roƙon Allah da ya saka mana da gaggawa. Ya Ubangijin Musa, ya Ubangijin Haruna, ya Ubangijin Adamu, ya Ubangijin Ibrahimu, ya Ubangijin Isa da Musa, ya Ubangijin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi kamun ƙafa ga za'an gidan manzon Allah. Allah ya gaggauta yi mana sakamako.
In Allah ya yarda. Allah baya zalunci, ya Imran. Allah baya zalunci. Kai haƙuri. Na ga lokacin sallah yana kusa. Mu je mu yi sallah. Mu yi addu'a ba.